Shahararriyar sabuwar waƙar wato Ɗan Musa wacce ya yi wa wato Comrade Abdulsalam wanda yake neman takarar gwamna a jihar Kano a shekara ta 2027. Lallai babu shakka za ku ga mun saka muku kaɗan daga cikin irin waƙar da wato Ɗan Musa yi wa Comrade Abdulsalam a jihar Kano, sannan kuma ana so a bashi takarar wato takarar gwamnan jihar Kano a shekara ta 2027, a lokacin da kuma Ɗan Musa ya ce duk wani masoyinsa ya kamata a ce ya so Comrade Abdulsalam, sannan kuma ya goya mai baya a shekara ta 2027 domin a haɗu a zaɓi wato Abdulsalam Comrade domin ya zama gwamnan jihar Kano a shekara ta 2027 a jam'iyyar nan ta NDC. Lallai babu shakka wannan abin ya matuƙar girgiza mutane, musamman 'yan jihar Kano, a lokacin da wasu suke ganin cewar babu wani wanda ya kamata su ƙara zaɓa face Abba Gida Gida, saboda duk wanda ga sun ƙara zaɓa a wannan jam'iyya ta zaɓe, to sai dai Abba Gida Gida ne ya gama wato shekararsa ƙwaya 8 ya sauka, to daga baya duk wanda ya tsaya musu kuma shi za su zaɓa. A lokacin da suka ce su ba su bi wato tafiyar da Rabi'u Musa Kwankwaso ba, za su ci gaba da tafiyar su wacce wato Abba Gida Gida ya kafa musu ta adalci da kuma kwatanta adalci da kuma irin ayyukan da yake musu a Kano. A lokacin da suke cewa Abba Gida Gida yana musu ayyuka a Kano tuƙuru, sannan kuma ba su ci gaba da goya wani baya ba face Abba Gida Gida. Kuma duk Abba Gida Gida in ya gama shekarar 8 a shekarar 2027, a shekarar 2030 da za a ƙara zaɓe, to babu wani wanda za su zaɓa face wanda Abba Gida Gida ya ɗaga hannunsa ya tsayar a matsayin gwamna a jihar Kano, shi kaɗai za su iya zaɓa. To mai saurare, za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar samun labaran da zarar mun ɗora ku akai akai. Kana kai mana liking, sannan kai mana comment domin samun ra'ayoyinku. Lallai babu shakka cece kuce ya fara a game da irin wannan waƙoƙin da Ɗan Musa yake waƙewa Abdulsalam Comrade ɗin, a lokacin da wasu suka fito suna ta zage-zage a social media, sannan wasu kuma suna fito suna tir da halin Ɗan Musa da irin wannan abubuwan da ake, inda wasu suke dawo da Ɗan Musa martani akan cewar shi fa an fi sanin shi da waƙar soyayya da kuma waƙar aure da kuma waƙar nanaye, amma bai kamata a ce lokaci guda ya dawo waƙar siyasa ba. Wannan tir da halin shi, ya ƙyale su Rarara da su Tijjani Gandu da kuma sauran mawaƙan su dinga waƙe 'yan siyasar, shi ko ya ci gaba da abin da ya sa a gaba, wato waƙar nanayensa da kuma waƙar bikinsa, saboda ita ce ya tafi dacewa da shi kuma ita tafi dacewa da shi domin irin abubuwan da suke faruwa da shi. Inda Ɗan Musan ya ce ina ai tunda Allah Ubangiji ya ba su basirar yin waƙa, to babu wata waƙa da ba su iya yi ba in dai basirarsu ta kawo kai, ba ta siyasa ba ko waƙar sojoji ce ko wasu waƙa ta wani abu, to ko ta mece za su yi, in ma ko kasida ce ta kama su yi, to za su yi ta, tunda Allah Ubangiji shi ya ba su basira, kuma sannan za su yi amfani da damar su da kuma lokacin su. Lallai babu shakka wannan jawabin da Ɗan Musa ya fito ya wallafa ne shine mutane suka ƙara girgiza, sannan kuma masoyansa suka ƙara goya mai baya, kuma suka ƙara jin soyayyarsu a cikin zuciyarsu, sannan kuma sai ƙara bashi goyon baya a game da irin wannan abubuwan da yake faruwa. A lokacin da kuma Ɗan Musa ya ce su dai babu wanda wanda su goya baya wa face wato Abdulsalam Comrade a shekarar 2027, 'yan Kano su za su zaɓa, saboda shine farin cikin al'umma, kuma shine share kukan Kanawa gaba ɗaya, kuma shine zai kawo ƙarshen ƙorafi a cikin Kano gaba ɗaya. A lokacin da Ɗan Musan ya fito yana cewa jam'iyyar APC ba a bar da za a ce za a ci gaba da zaɓa bace ba, saboda irin wahalar da take bamu har a yanzu. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu domin samun cikakken rahotannin da mu zo muku da shi daga nan.